Maɗaukaki.
Yulqaha illa dhu hazzin azim. Ba mai samun ta in ba masu haƙuri ba, ba mai samun ta in ba mai babban rabo ba. Wannan halayen mai kyau na haƙuri da yafiya. So da haka mun ji yan uwa, miftahun nasar was-sabri aw adh-dhufr as-sabr. In dai kana son ka ci nasara a rayuwa, to kai haƙuri. In ko kana son ka ci rabota a rayuwa, kai haƙuri. Bahaushe ta yi, mai haƙuri shi kan dafa dutse ya sha romansa. Wallahi ba wanda zai haƙuri ya nadama, babu wanda zai haƙuri ya nadama. Malamai sun kasa haƙuri gida uku. Akwai as-sabru fi ta'atillah, yin haƙuri cikin ɗa'ar Allah. Akwai as-sabru an ma'siyatillah, yin haƙuri wajen ƙauracewa saɓon Allah. As-sabru alal bala, sai kuma yin haƙuri akan bala'o'i. Aljanna ma ba za a same ta ba sai an yi haƙuri, domin Allah ya ce wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Ubangiji ya yi musu sakamako saboda sai da suka yi haƙuri da aljanna da tufan alhariri. Mala'iku za su ce da su salamun alaikum bima sabartum, aminci ya tabbata a gare ku saboda haƙurin da kuka yi. Haƙurin ku ne ya jawo muku wannan alkhairi. Haka mala'iku suke cewa bima sabartum. Saboda ka ƴan uwa, mu yi haƙuri da abin da za ka yi, ka duba ka ga me ya makomarsa a addini, yana da gurbi a addini, ya haƙuri, ka nemi taimakon Allah, ka yi abinka. Allah ya jarrabe ka da ciwo, ka yi haƙuri. Kana son ka ba Allah, ka yi haƙuri. Kana son ka ƙaurace wa saɓon Allah, ka yi haƙuri, za ka ci nasara. Allah ka ba mu haƙuri, ka ba mu nasara. Wa miftahul.